Shugabannin ƙasashen Rasha da Amurka sun tattauna akan rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Masar ta ce ba daidai ba ne a ƙyale rigimar Isra'ila da Iran gudun abin da ka iya shafar yankin Larabawa baki ɗaya. Wani hari da aka kai a tsakiyar Najeriya ya halaka gwamman rayuka a jihar Benue. Shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa na Amurka Donald Trump sun tattauna ta wayar tarho da ranar yau Asabar, inda suka duba matsalolin da ke ƙara ta'azzara a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma abin da ya shafi zaman lafiya a kan rikicin Ukraine. A tattaunawa da suka yi ta mintuna 50, shugaba Putin ya baiwa Donald Trump cikakken bayani a game da tattaunawa sa da shugabannin Iran da Isra'ila a 'yan kwanakin nan, tare da jaddada shirin Rasha na neman hanyoyin da za a iya yarda da su dangane da shirin makamashin nukiliyar Iran. Shugaba Trump ya bayyana halin da ake ciki a yankin a matsayin mai matuƙar damuwa, kuma babu wani daga cikin shugabannin biyu da ya yi watsi da yiwuwar sake dawowa da tattauna kan batun shirin na nukiliyar Iran. Haka ma dai Putin ya shaidawa shugaba Trump na Amurka yadda ake aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma a zaman tattauna zaman lafiya da aka yi a Istanbul na ƙasar Turkiyya a tsakanin wakilan Rasha da Ukraine, ciki har da musayar fursunoni. An sauke tattaunawa a kan nukiliyar da aka tsara yi tsakanin Iran da Amurka a gobe Lahadi a Muscat, babban birnin ƙasar Oman. Ministan harkokin wajen Oman Badr Al-Busaidi, wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya sanar da wannan labarin a daidai lokacin da rikici tsakanin Isra'ila da Iran ke ƙara muni. Iran da ta bayyana cewa bata ga wani abin amfani ba da ci gaba da tattaunawar bayan harin Isra'ila a kan manyan cibiyoyin nukiliyarta da manyan sojoji da ma manyan masana kimiyya da Isra'ilar ta halaka a jiya Juma'a. Sannan ƙasar ta yi kira da wato ta bayyana wannan harin a matsayin sanarwar yaƙi kai tsaye daga Isra'ila, kuma ta mai da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi da dama zuwa Isra'ilar har zuwa wunin yau. Ƙasashe dai, musamman Isra'ila da Amurka, sun nuna damuwa cewa Iran na ƙoƙarin samar da wato makaman nukiliya a asirce, duk da cewa Tehran ɗin ta ce shirinta na nukiliya na amfani ne kawai, ba kuma domin wata manufa ta yaƙi ba. Ministan harkokin wajen ƙasar Masar Badr Abdulati ya bayyana cewa sabon harin da Isra'ila ta kai kan wasu wurare a Iran na iya zama babbar barazana ga zaman lafiya a yankin. A cikin tattaunawa da ya yi ta da takwarorinsa na ƙasashen Italiya da Spain, Badr Abdulati ya yi gargaɗin cewa harin na iya jefa Gabas ta Tsakiya cikin rudani. A cewarsa dai, ɗaukar matakan soja ba shine mafita ga rikice-rikicen da ke ci gaba da ƙaruwa a yankin ba. Abdulati ya bayyana rashin amincewarsa da take wato batun take haƙƙin ƙasa da kuma keta iyakokin wasu ƙasashen, ya kuma yi kiran da dakatar da tashe-tashen hankulan nan take. Ministan ya kuma jaddada cewa bai kamata a bar rikicin ya yaɗu zuwa wasu yankuna na Gabas ta Tsakiya ba. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani mummunan hari da aka kai a garin Yelwata na jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya ya yi sanadiyar salwantar mutane akalla 45. Wannan adadi dai hukumomin jihar ta Benue ɗin ne suka bayar, yayin da asalin mazauna garin da ga nasu ɓangaren ke nuna cewa akwai fargabar waɗanda suka mutu ka iya kai mutum 100. Galibi dai akan zargi makiyaya da kai hare-hare akan manoma saboda rikicin filaye da kuma albarkatu. Kakakin 'yan sanda a jihar ta Benue Udeme Edet ya tabbatar da harin, kuma ya ce jami'an tsaro sun mayi musayar wuta da maharan. Gwamnan jihar ta Benue shi ma daga nashi ɓangaren ya ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na daren jiya, kuma ya ɗauki kusan sa'o'i 2 ana aikata aika-aika, Da aka samu asarar rayuka da kuma ƙone-ƙonen gidaje gami da kasuwanni. To ƙarshen labaran duniyar kenan, sai dai kafin mu je ga shirye-shiryenmu, bari mu duba halin fargaba da ke ci gaba da ƙaruwa a yankin ƙasashen Laraba cikin wannan rahoton. Inda zaman ɗarɗar da halin fargaba a yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ruruwa saboda zazzafar rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Iran, waɗanda ke ci gaba da kaiwa juna farmaki na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Lamarin da ya sanadiyar asarar rayuka da ma dukiyoyi masu tarin yawa. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi mana bitar halin da ake ciki tare da haɗa mana wannan rahoto.
Yadda Iran ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya kenan a wannan Asabar, wanda ya halaka mutane uku tare da jikkata wasu da dama a manyan biranen ƙasar na Jerusalem da Tel Aviv. Haka zalika harin ya rusa manyan gine-gine masu yawa a Isra'ila. Masu aikin agaji kenan na Isra'ila da kuma sojoji lokacin da suke sintiri a cikin baraguzan gine-ginen da harin na Iran ya lalata. Tuni dai Isra'ila ta ankarar da al'ummarta don samun kariya daga barazanar da suke fuskanta ta hanyar kada jiniyar nuna cewa akwai yiwuwar samun farmaki. Isra'ila ce ta fara farwa Iran cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a, tare da halaka manyan hafsoshin tsaronta da kuma lalata cibiyoyin haɓaka makamin ƙare dangi na nukiliya. A jawabin da ya gabatar wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadan Iran Amir Said Iravani ya ce abin da Isra'ila ta aikata ya saɓa wa duk wasu dokokin duniya kuma ya zama takalar faɗa.
We unequivocally and forcefully condemn Israeli unlawful and terrorist military aggression against Iran.
Ya ce mun yi tar da wannan harin ta'addanci na Isra'ila mafi muni wajen take dokokin duniya, wanda ta aikata bisa tallafin Amurka. Wannan ba kare kai ba ne, face lalata mana cibiyoyin nukiliya da kashe mana kusoshin tsaro. Mutane kusan 80 ne suka mutu, yayin da kusan 400 suka jikkata a hare-haren. A don haka za mu yi amfani da tanadin sashi na 51 na dokokin ƙasa da ƙasa don kare kanmu. Wannan shiru na ƙasashen duniya tamkar nuna amanna da wannan zalunci ne.
Silence is complicity.
Isra'ila ta ce babu gudu babu ja da baya a wannan farmaki da ta fara kaiwa Iran har sai ta kakkaba duk wani makamin nukiliyarta, kamar yadda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya jaddada.
The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel.
Ya ce makasudin wannan hari shine don kawo ƙarshen shirin Iran na samar da nukiliya da ke zama barazana ga Isra'ila. Yanzu haka mun kashe manyan kwamandojin tsaronsu da manyan masana kimiyyar haɗa nukiliyarsu. Kaɗan kenan suka fara gani, saura na tafe.
Senior nuclear scientists, most significant enrichment facility, and a large portion of its ballistic missile arsenal. More is on the way.
Wannan sabon rikici ya fusata Iran da har ta zargi Amurka da hannu dumu-dumu wajen jefa ta cikin wannan hali. Dalilin kenan da ya sa ake tababar yiwuwar zaman ganawarsu na wannan Lahadi a birnin Muscat na ƙasar Oman.
To a gaida Muhammad Abdulkarim da wannan rahoto da ya haɗa mana. Jama'a, da haka za mu shiga fagen mana shirye-shirye.
DW ra'ayin malamai.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke farin cikin kasance tare da ku a wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shiri da ke tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi rayuwar al'umma. Kuma a wannan mako ne aka gudanar da bikin ranar demokradiyya a hukumance a Najeriya. Gwamnatin Najeriya dai ta ware ranar 12 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar da za a rinka gudanar da bikin ranar demokradiyya a ƙasar a hukumance, maimakon wato sabanin 29 ga watan Mayu da aka yi ta gabatarwa tun bayar da ƙasar ta koma kan turbar demokradiyya a shekara ta 1999. Najeriya dai ta ware wannan rana ne domin wato tunawa da sakamakon zaɓen ranar 12 ga watan Yuni na shekara ta 1993 da aka soke lokacin da gwamnatin mulkin soja ta Janar Ibrahim Babangida ta soke kenan zaɓen da aka gudanar, wanda aka tabbatar da cewa marigayi Chief MKO Abiola ne ya lashe.
Shin idan aka duba tafarkin dimokuraɗiyyar da Najeriya take kai a yanzu tun daga wannan shekara ta 1999 da ta sake koma kan turbar dimokuraɗiyya kawo yanzu, za a iya cewa an samu wani ci gaba ko kuma an samu wani tarin ƙalubale? Wannan dai shine tambayoyin da shirin zai yi ƙoƙari ya amsa, kuma muna tare da Hajiya Hauwa Gana, shugabar mata ta jam'iyyar PDP a jihar Yobe, akwai kuma Kwamar Yahaya Muhammad Abdullahi, dan gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. Haka kuma akwai muna tare da Kwamar Sabo Muhammad na jam'iyyar APC daga jihar Bauchi, akwai Dr. Kabiru Sufi Sa'id, masanin harkokin siyasa kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Malamai, mu ne muku barka da zuwa.
Barka da ranke da.
To idan zan fara da kai Dr. Kabiru Sufi Sa'id, a matsayinka na masanin siyasa, malami a wannan fanni, me kake ganin zaka iya cewa dangane da wato siyasar Najeriya tun daga shekara ta 1999 da aka koma kan tafarkin demokradiyya kawo yanzu?
Akwai nasarori da aka samu a dimokuraɗiyyance, akwai kuma tarin ƙalubale. Babban nasarar da aka samu a dimokuraɗiyyance shine a karan farko an samu ɗorarriyar dimokuraɗiyya wadda ta shekara sama da 20 ba tare da ta samu wani tasgaro ba, ba kamar yadda aka samu a baya ba a tarihin ƙasar. Aka duba jamhuriya ta ɗaya, shekara 6 aka yi ana mulki, a soja suka hambare 'yan siyasa kuma a suka shekara 13 suna mulki kafin su dawo musu da mulki a jamhuriya ta biyu, wanda shi kuma shekara 4 da 'yan watanni a sojojin suka sake dawowa, suka sake maimaita irin abin da suka yi, suka wuce shekarun da aka yi ana mulkin dimokuraɗiyya din. To za a iya cewa a karan farko an samu a kuma dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Ɓangarorin dimokuraɗiyya ɗin suna samun inganta kaɗan-kaɗan, ba wai dai yadda aka zata ba, amma dai ana gani kamar misali in aka ɗauki zaɓe a matsayin ɗaya daga cikin alamomin dimokuraɗiyya ɗin, za a iya cewa daga 1999 zuwa yanzu an yi ta ƙoƙarin gyara fasalin zaɓen ƙasar, wanda ake ganin cewa wannan gyare-gyaren da ake yi yasa ake ganin duk da dai wasu wuraren ana ganin akwai tuka da warwara, amma dai zaɓen yana inganta fiye da yadda aka gan shi a baya. Sannan kuma aka su kansu dangantaka da ke tsakanin ɓangarorin demokuraɗiyya guda uku ɗin a lokaci zuwa lokaci, duk da kalubalen da suke fuskanta, amma dai akan ga a yunkurin da ake ta yi na ganin an samu gyara a kundin tsarin mulki, wanda shi kansu kundin tsarin mulkin da kuma amfani da shi, wato constitution da constitutionalism din, a kullum duk da wahalar gyaran a kundin tsarin mulkin da tsarin ya zo da shi, amma dai kullum ana ta ƙoƙarin ganin cewa an yi ƙoƙarin gyara abubuwan da suka shafi dimokuraɗiyya. Amma dai akwai ƙalubale. In aka duba a ƙalubale na misali rashawa da cin hanci da ya yi kaka gida a ƙasa, kuma har yanzu aka gaza maganinsa duk da hukumomi da ake da su da kuma dokoki da ake da su na ƙoƙarin hanawar, amma dai har yanzu za a iya cewa je yau an kasa a cikin wannan shekarun maganin shi cin hanci da rashawa da kuma tattalin arziki, matsalar tattalin arziki da ta damu al'umma.
A shekarun nan sama da 20, kamar yadda Dr. Kabiru Sufi Sa'id ya faɗa, mata ba su taɓa samun damar yin mukami ba kamar ga misali na shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko kuma shugabannin majalisun dokokin ƙasar baki ɗaya. Idan na dawo gare ki Hajiya Hauwa Gana, shugabar mata ta jam'iyyar PDP a jihar Yobe da ke tarayyar Najeriya, me kike ganin ya janyo wannan matsala?
Mu mata muna ba da goyon baya ma maza, amma mu su maza ba sa ba mu haɗin kai. Duk da dai ni na yarda akan cewa da namiji da mace ba ɗaya muke ba, amma su gane cewa za mu iya haɗa hannu tare da su don mu gyara ƙasar tare, don ƙasar duka tamu ce, ba tasu bace su kaɗai, kuma haka mu ma ba tamu bace mu kaɗai ba. In an zo maganan primary election, daga can ne ake jefar da mu mata. Yanzu kin ga alal misali akwai shugabanni da yawa, duk da dai ina magana ni woman leader ce ta Yobe, amma ba ina magana da madadin yawun PDP bane nake magana, ina magana na ne a matsayina na Hajiya Hauwa Ibrahim Gana nake magana, ni yar PDP ce. Matsalar da aka samu babba Maganan primary election shine
Zaben tantance ɗan takara.
Ɗan takara gwani, ɗan tantance ɗan takara daga cikin jam'iyya a kowace jam'iyya, ba PDP shi kaɗai ba, PDP mu kaɗai ba. Daga nan ne aka sake durƙusar da matan kowace jam'iyya a tarayyar Najeriya, saboda daga National Assembly aka ce duk wata mace da take da mukami, ai akwai mata da suke da mukamai yanzu kamar ni ɗin nan automatic national delegate ce, inda a ce dokan nan ta da tana nan a kowace jam'iyya. Amma yanzu yadda aka maida sai an koma gida an zaɓi wa'yansu zaɓaɓɓu sunansu national delegate, to su ne suka zama su ne za su zo su tantance wannan ɗan takara wanda zai fito a kowace jam'iyya kenan, abin da muke kira primary election, wanda kenan tantancewa daga cikin jam'iyya kenan, sai ka fito ka zama ɗan takara. Haka APC za su yi, haka PDP, haka APGA, haka AD, haka kowace jam'iyya za ta yi. To kin ga in an tashi wannan, da wuya a je national convention ko taro na ƙasa na fidda ɗan takara, ko kuma a kowane ɓanni ki ga cewa maza guda 100 sun taru, da kyar ki samu mace guda ɗaya tana matsayinta na national delegate.
Su wa'annan wakilan da suke tantance ɗan takara, wasu na zargin cewa ana ba su kuɗi ne, ku kuma mata ba ku da kuɗin da kuke ba su.
Ai shi ne ai nake gaya miki magana daga ma mu samu ɗin ma daga can, in akwai guda 30 alal misali, mu samu guda uku ma babban aiki ne, yaƙi ne sosai. Za su fito tare da mu da su, su nuna mana ba su ma san mu ba. In mun zo magana cewa muna son national delegate, kowane local government kaje, kowane ward kaje, gunduma gunduma kenan, za su nuna maka cewa ai kai mace ne, saboda haka baka dace ka zama ba.
To ba kya ganin kuma matan
Saboda haka kika gani cewa sun durƙusar da mu mata.
To ba kya ganin cewa kuma matan wato ba kwa yin gwagwarmaya na neman kun samu wannan damar kamar yadda ya kamata ku yi?
Ai muna gwagwarmayawa yanzu ma a cikin gwagwarmaya insha Allah wacce za mu tayar da ita bayan wannan Democracy Day da aka yi din, za a ce demokaradiyya ko kuma damakurɗiyya da aka yi na shekara 2 da aka yi, za mu tayar da wannan magana gabaki ɗayan mu party za mu haɗu mu je National Assembly su duba wannan doka da aka yi, mu ba a mana adalci ba.
Comrade Yahaya Muhammad Abdullahi, Hajiya Hauwa ta yi bayanin cewa ba a barin su su mata, ana murƙushe su, duk da cewa a shekara ta 2006 akwai wani ƙudurin doka da ya je majalisa kan cewa za a rinka ba wa mata kaso 35 cikin 100 akan irin waɗannan mukamai. Me kake ganin ya janyo cewa ba a amfani da wannan wato ƙudurin doka da ya je majalisa, ko kuma ba a mayar da hankali a kansa ba, duka jam'iyyun sun tarkata sun yi watsi da shi?
A Najeriya shine kamar yadda ta faɗa ta ce akan sayi delegate. Eh, akwai wannan sayan delegate ɗin, amma abu na gaba shine jajircewa. In yau aka ce su matan za su jajirce, so lallai tafiya za ta yi tafiyan da za su kai nasara. Kurkusa ina iya ba da misali kamar da jihar Adamawa. Akwai wacce ta fito ta nemi takarar gwamna, ta zage damtse, ta dunkula hannu, wanda sai da aka yi ta taburza da ita tun daga zaɓen fidda gwani. Tun daga nan kowa ya riga da ya san irin gudunmuwan da ta bayar, kowa ya riga da ya san irin rawan da ta taka. So ni ina ganin inda yau a ce su matan za su jajirce, za su tsaya ga 'yar uwansu mace, su tsayar da guda ɗaya, wannan ita ce za ta kai ga inda muke buƙata. To inda har aka tsayar da ita wannan, to sai ya zamanto an nema mata duk wani abin da take buƙata kamar yadda su ma mazan suke bayarwa. In ma kamar yadda ake magana ne ana sayan delegate, su ma su yi ƙoƙari, in ba za ta saya ba a saya mata delegate.
Zargin sayan delegate kenan da ake yi.
Gaba ɗaya. Eh, zargin sayan delegate wani abu ne wanda gaskiya a Najeriya duk wanda ya ce ma zargi ne ya faɗa ne kawai. Duk wanda ya sani ya san cewa akan sayi delegate ne. Misali zaɓen shugaban ƙasa da sauran zaɓen gwamnoni, duka haka ake tafiya. Delegate sun zamanto tamkar wasu siraɗi na ƙarshe wanda idan ka tsallake su a neman takara, to ana iya cewa za ka iya kai dantanka kenan.
To a matsayinku na 'yan gwagwarmaya, kamar yadda Dr. Kabiru Sufi Sa'id ya yi magana, ya nunar da cewa cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin abin da ya hana dimokuraɗiyyar ko ya zama ƙalubale ga dimokuraɗiyyar Najeriya. To ku a matsayinku na 'yan gwagwarmaya, wace rawa kuke takawa da ganin cewa in ma an magance wannan matsala ta cin hanci da rashawa, ko kuma kun tsaya kun taimaka wa matan, saboda matan wai ba wai goyon bayan mata kaɗai suke buƙata ba, saboda su ma suna mara wa maza baya, ya kamata su ma mazan wato a rama kura aniyarta?
Wato da za a ce al'ummanmu za mu koma mu yi kishin waɗanda za su mana aiki ne kai tsaye. To tun daga nan in aka samu wanda za a yi kishinsa a zaɓe shi ya je ya yi aikin da ya kamata a inda aka tura shi, to kin ga ba buƙatar ma tun farko a ce sai an siya delegate.
Inda sayan delegate ya zo ne ɗan takara ya kashe maƙudan kuɗaɗe, ya je ya sayi delegate. To tun daga nan an fara bada cin hanci da rashawa. Sannan inda zai je akwatin zaɓensa ya cire maƙudan kuɗaɗe ya biya da sauran. To duk inda ya ci wannan takara, duk abin da ya muku sai abin da kuka gani, ba ku da daman da za ku yi magana. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da cin hanci da rashawa ya jawo mana a Najeriya. Cin hanci da rashawa ya zamanto tamkar jinin jikin da yake yawo a jikinmu. Duk iya ƙoƙarin da kai domin ka yaƙi wannan abin, sai ka ga shi abin yana ƙoƙarin ya kai ka ƙasa tun daga gida ma. So wannan wani abu ne wanda kuma ga baki ɗaya 'yan Najeriya ne ya kamata mu gane cewa fa in ka tsaya kai aka zaɓi mutum, ya san cewa taimakonsa aka yi aka zaɓe shi domin a tura shi ya je ya yi abin da ya kamata, to fa zai yi abin da ya kamata. Amma matuƙar ya mai da abin kasuwanci saboda ya biya kuɗinsa masu yawa, to fa zai je ne domin ya ci riba. Da yau in ka fito ka ce za ka yi takara, abu na farko da za a fara gaya ma shine nawa kake da shi a ƙasa. In baka da komai, kaga baka da wani tikitin da zaka fito domin ka nemi takara. Amma matuƙar aka ga kana da kuɗi, ko da ina ka samo wannan kuɗin naka, mun ga waɗanda suke hannun EFCC, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, amma da zaran sun ɗan samu faraga suna guduwa suka koma yankin su, sai su nemi takara, su ciro wannan kuɗaɗen su zuba, da sun zuba wannan jarin sai su je su girbi riban da mutane za su wahala na tsawon shekara 8.
Comrade Sabo Muhammad na jam'iyyar APC, akwai zargin cewa ku maza ku kuke daƙile matan jam'iyya, ba wai APC ba, ba PDP ba, kowace jam'iyya a Najeriya, kamar yadda Hajiya Hauwa Ibrahim Gana ta bayyana.
Maganan shigan mata cikin harkokin siyasa, ba APC ba, ba PDP ba, ba NNPP ba, kai ba kowace jam'iyya ba, ba kuma a Najeriya ba, a ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashe irin na guraren wanda suke da al'ada, suke da yare, suke da addini, mata suna samun matsala. Matsalarsu yana da alaƙa da abubuwan da na zayyana. Yanzu kin ga ɗaya daga cikin wanda ya maganan ita Sanata Binani a jihar Adamawa. Kafin ita an samu Hajiya Jummai Alhassan a Maman Taraba a jihar Taraba. Kin gane ko? Duka waɗannan suna da ƙwarewa, sun yi aikin gwamnati, suna da mutunci, sun yi aure, suna da 'ya'ya, suna.